Barin Fulanin daji da jahilci. Wani fa da aka kama shi aka ce, "Ka san shika-shikan musulunci?" Ya ce, "Gaskiya ban sani ba." "Ka san farillan alwala?" Ce, "Gaskiya ban sani ba." "Ka iya alwala?" Ya ce, "Eh, ina gani ana yi dai." "Ka iya sallah la'asar raka'a nawa ne?" Ya ce, "Gaskiya ban sani ba." "Kana sallah?" Ya ce, "Eh, da dai nakan ɗanyi, amma dai yanzu ba na yi, gaskiya ban yi." Yanzu wannan ba ya riga ya bar musulunci ba a aikace? Me ya rage? Bai san shika-shikan musulunci ba, abin da ya sani. 'Yan kuɗinsu na nomadic education duk an sace. Akwai inda muke zuwa nomadic wa'azin dare, yadda haka za mu cika mota, wani lokaci mu 10, wani lokaci mota uku. Za mu tafi tun wuraren ƙarfe 4 la'asar, wallahi sai mu kai 9n dare ba mu kai ƙauyen ba, saboda ba hanya. Mota ta haka nan, ta koma ta haka nan, haka wani lokaci mu ɗauki mashina. Malam, ko da za ku je, Fulanin nan sun taru tun la'asar suna jiran ku, har 9n dare suna wajen, ƙura na buɗe su amma ba za su tashi ba. Za a zo a yi musu wa'azi, suna jin daɗi. Wa'azi ya kamata a yi bayan wata 3, wata 6, ko kuwa aje musu malamai? Wane ya kamata? Saboda Allah. Eh, yadda kake zuwa da hajarka ta Allah kana tallatawa, akwai mai hajar shedan, shi kyauta ma zai raba, ko ba haka ba? Kuma ya ɗora su akan abin da zai ɗora su. Yaro ƙarami zana ce, "Na ga ɗan kaza kazan da zai bi hanyar nan yau." Yaro ƙarami Bafulatani ya fito daga cikin daji nan hanyar Birnin Gwari. Yaro ƙarami ya kafa ɗan mashin, duka bai kai shekara 20 ba, ce zai ga uban da zai wuce. Duk wanda ya zo sai ya zawa shi wani abu sai ya wuce. Shine gwamnati. Sai wani ɗan bus ya wuce, ce, "To, wancan ya wuce." Ya hau mashin ya bi shi, ya harbe mai tasa, ka harbe ta ce ko ya fito ya harbe direban. Ya ce, "Dukkan ku kowa ya kawo kafar shi, ku da ba ku ce mishi ya tsaya ba, gani a nan ba ku ce ya tsaya ba, kuma zan jefe ku jifa ɗaya." Wai zai jefe su. Bullet fa ake, bullet ne jifa. Yanzu ya zama sarki yaro guda. Idan da group ne fa, yaro ɗaya ya kafa checkpoint yana karɓan kuɗin mutane. Ba abin da ka je ka ga wayannan bandit, babban matsalar su shine jahilci. Ta farko jahilci. Domin ai akwai Fulani a gari sun yi boko, suna manya ne ma a gwamnati. Wanda ya karatu ka isa ka bashi bindiga? Eh, ashe ana istiglalin jahilcin mutum. Su kuma wayannan yan sa kai, yan banga ake cako ko yan sa kai, su ma kitima kitiman jahilan ne. Mutum ya ɗauki uniform ne ya saka, baya gyara matsalar. Sai a tara hanya a ce a fito da Bafulatani. Ka ji jahilci. Wai shi ɗan banga ne, ɗan sa kai, sai ya tara hanya sai ya ce a fito da Bafulatani. Wani Bafulatani ya kama a yanka. Kawai dan mutum na Bafulatani, kai ka isa ka ƙara Fulani? Ka san yawan Fulani? In kana magana Fulani, kana magana Adamawa, kana magana Taraba, kana magana Bauchi, kana magana Gombe, kana magana Filato, kana magana Kaduna, kana magana Kano, kai ka isa ka ƙara Fulani? To ka tara hanya ka ce a baka Bafulatani, wannan ba jahilci ba ne? Ko police ya isa? Kuna nan fa aka kashe Malam Abubakar Mada, shine shugaban Izala na Gusau Local Government gaba ɗaya. Yana gidansa aka hana shi hula da takalmi ya sa. Wai sun ji labari, ka ji jahilai. Wai sun ji labarin yana cikin 'yan bandit. Limami, shugaban ƙungiya, suka je da shi bayan gari suka daddatsa shi, suka yi mai yankan rago. Aka so a yi mummunan fitina in ba dan malaman addini sun shiga tsakani ba. Da haka abin da hatta gwamnonin suke yi na saka, mai suke cewa, mai suke kiransu, 'yan sa kai, ba sa, wato baka isa ba. Duk da ni ba lauya ba ne, ban san, amma dai ina ga ko police bai da iko ya kama mai laifi kawai ya kashe shi. Ba ya kama shi ba ne a inda ake yaƙi, ku lura da bambanci. Gida ya bi shi ya kama, sai kawai sheƙe shi haka haka, shi ne daidai? Wanda ya za a samu abin nan haka? Akwai wanda ake magana da shi, ina za ka yi? Ce zan je ne in bi, zan je karɓo bashi. Bashi? Ce eh, karɓo bashi. Waɗanda suka kashe bafana shi wake ɗan Bafulatinin fa, wai wasu ne suka zo ‘yan banga suka kashe babban shi, suka kashe yayyen shi, suka da ƙyar ya sha. Yanzu na san sun manta, zan karɓo bashi. Ya ɗebi mutane a mashina cewa zai je garin wayannan 'yan bangan, mutum nawa zai mutu? Ban san ko kuma yanta ba. Kuma za a je musu ba zato ba me haka za a ci gaba da yi.
Don haka gwamnati ba, don Allah ba za a iya sulhunta abin nan bai wuce a kira su a ji meye matsalar ku, ku ma meye taku. Wani abin kai ka san rashin ilimi ya taka rawa. Shi yasa babu abin da yake maganin matsalolin al'umma irin a dage a ba da ilimi. Ana ganewa? A wayar da kai. Kuma wannan aikin malamai ne. Fulani na ta'addanci, Fulanin daji, ‘yan banga na ta'addanci akan Fulani. Don ta'addanci ne, wani bai ji ba bai gani ba, laifinsa kawai yarensa Bafulatani ne. Ai da sai ka cewa Allah kada ya yi shi Bafulatani. In ko Allah ya yi shi Bafulatani, ba laifin da ya maka. Ba kowane Bafulatani ba ne dan ta'adda. A nan fa da in kai Babarbare ne kawai dan Boko Haram ne. Kawai Babarbare dan Boko Haram ne. Akwai adalci, akwai tunani. Wannan matsala, ni ina mamakin Najeriya. Abu kaɗan sai a sa ido. Ko ɗazun nan ina karantawa an yi garkuwa da mutane masu yawa. Mafi yawan gwamnonin sai cika baki, zan shiga daji da ni za a yi yaƙin. Waye ya shiga ciki? Ashe ya tabbata mai maƙaryaci. Wai zai shiga dajin da shi za a yi. Duk abin da ake, ana iya bin hanyar da ta dace a magance. Yana faruwa haka, ba wai wa'innan barayin dajin kariya ake ba su ba, amma gwamnati ta gane cewa ana yin kurakurai. Ba haka ake magance matsala ba, a tunkari wata ƙabila da kisa. Saboda mafi yawan masu banditry ɗin nan ai Fulani ne, ba duka ba, amma mafi yawa. To wannan baya nuna duk Fulani sun zama mai, sun zama bandit. In dai adalci za mu yi. Idan ko muka ɗauki wannan salo, to yanzu za su yi yaƙi ne na wanda ya ɗebe tsammani da rayuwa, yana neman me? Abokin me? Abokin mutuwa. In dai aka ce a tasamma Fulani gaba ɗaya a ƙarar da su, to su kuma za su yi ittifaki cewa to za su yi yaƙi ne na wanda ya ɗebe tsammani da rayuwa, yana neman abokin me? Abokin mutuwa. To ku ɓannar da za a yi haka tafi yawa. Kai yanzu a tambaye ka bindiga nawa ke hannunsu, ka isa ka sani? Mutanen da sun gagari soja, so nawa suna koran soja? Nawa aka yi? Ba wani abu ba ne ko makami ne. Ka duba yaran nan, muggan makamai a hannunsu. Wannan ya nuna ma akwai wanda ba su son ƙasarmu da alheri, ba su son yankinmu da alheri. Mu ta roƙon Allah ya kawo mana sauƙin fitina. Mu yi halin abin, wato abin halin dattako. Misali kamar yadda suke faɗa, ƙaramar hukumar Shinkafi a jihar Zamfara, da suka ga ba su iyawa suka ce su sun yarda da sulhu. Aka kira mutanen can, menene condition ɗinku? Ba su ce a ba su ko kwabo ba. Suka ce suna da sharuɗa uku in za a yi sulhu. Sharaɗi na farko, duk Bafulatani yana iya kawo saniya kasuwa ya sayar, ba wanda zai faɗa mashi. An yadda? Aka ce an yadda, aka rubuta da shugabanni da sarakuna da su uban ƙasa da kowa. Abu na biyu, Bafulatana za ta zo tallan nononta, ta yi tallan nono lafiya, ta koma lafiya, ba wanda zai faɗa mata. Wannan ma eh an yadda, a rubuta. Sai wani sharaɗi? Abu na uku, ba sa son ɗan banga, domin yana amfani da rigan nan ta banga yana cutar da su. Suka ce an kashe, ba za a yi ba. Sai me? Sai sharaɗi ɗaya, shi wannan ba sharaɗi ba ne. In kun yi baƙo ku gaya mana, in mun ga baƙo mu da shi ne. In kun yi baƙo ku sanar da mu kun yi baƙo, don mun san ku, mun san baƙin fuska. Kenan wanda ake abin da su ba ma nesa suke ba. Mutanen gari sun san su, su ma sun san su. Shikenan suka yi ittifaki. Haka aka zauna lafiya. Ɗaya daga cikin mutanen Shinkafi shi yake gaya min, ya ce a shekaran sun yi noma na fiye da biliyan 1, noman damuna da manoma ne, sama da biliyan 1, noma sosai. Ba ruwan Fulanin da su, ba ruwansu da Fulanin. Su kuma Fulanin na zuwa suna sai da, wani zai zo ya sai saniya amma ya kai ta garinsu matsala, saboda yanzu ya bar area da ake da sulhu da zaman lafiya, yanzu ya shiga area mai matsala. Ban san ko mun fahimci abin ba. Me ya kamata yanzu? Wannan bai nuna mana ɗan ba cewa wannan solution ba ne. Wata ran ma za ka nemi abin ka yi me? Ka rasa. A cikin haka aka samu wasu yara, Bafulatana ta zo sai da nono, suka ƙwace mata waya. Yawancin suka aiko cewa suna so a dawo da wayan nan. Sai ai waya yara sun abin, aka sai sabuwa ka ba su, suka ce ba su so. Ba su so, tsohuwar da aka ƙwace za a ba su, don ba haka aka yi alkawari ba. Da shi har ma sun san alkawari. Ko ba haka ba? Duk abin a duba ne, wannan gaɓoɓi ne da zaka kalla ka sa iliminka.
Da suka matsa, sai ga waya ta fito, wanda ya ɗauke batir daban, wanda ya karɓe ɓawon waya daban, wanda ya karɓe injin daban. Aka haɗo waya aka dawo da ita. Suka ce shikenan, rigima ta wuce. Yanzu mutanen kusa da wurin su ma sun zo neman irin wannan sulhun da waɗannan. Wannan fa ba gwamnati ke yi su da mutanen ne sun ce gwamnati ta fidda baki. Mutanen gari su ce ka fidda baki, ya nuna baka yi amfani ba. Wannan matsaloli da muke gani, wallahi akwai kin Allah ciki, amma babu dalili. In ka kalla, ban ga dalilin kashe mutane ba, babu gaira babu dalili. Kuma kowane ɓangare yana taka rawa wajen haifar da matsala. Mu fa duk abin da ya taso a Najeriya sai ya zama business, ko ba gane ba? Duk abin da ya taso a Najeriya, ai kaga tir da business ɗin da jinin mutane ne kake ci a gidanka kana sha, tir da irin wannan business. Wallahi Allah ka sa business ɗin da za mu kar jinin wani ya shigo. Allah ka tsare mu da jinin mutane. Jinin wani, malam, ina amfaninsa? Yanzu don Allah a ce an kasa walwala wannan matsala, ya dace a Najeriya a kasa walwala ƙaramin matsala? Yaƙi muke da wata ƙasa, a riƙa fidda kuɗaɗe manya-manya, tiriliyon kaza, biliyan kaza, akan wasu tsirarun yara. Ku ne fa kuka je kuka ba su Tompolo, ina jin biliyan 4 suke ba su ne su tsare menene tankin mai, ba a haka ba? Su Tompolo su wannan su ma a ba su tsaron dajin. Ni fahimta ta kenan. Ku zo kai ku tsare mana dajin, nawa za a ba ku? Farashin wayannan ma ba zai kai na wayancan ba, inda wayancan sun waye, wayannan ne ba su waye sosai. Wallahi in dai za a samu zaman lafiya, gara shi sau dubu da ci gaban abu. Yanzu akwai wanda in ba jirgi ba, wallahi bai sai je garin su ba. Ne yanzu akwai garin da zaka kira ni, wallahi in ba jirgi ba ban zuwa. Ga dai mota duk kun gani a Facebook jiya, ko ina bullet ya huhuda ta tsakanin Funtuwa zuwa Zamfara, zuwa Gusau. Mun gani haka abun yake. In bai shafe ka bai shafe ka ba. In ba a kama ka ba a kama ka ba kawai. In ba a kama ka ba, ba a kama ka ba. In ba a kama dan uwanka ba, a kama dan uwanka ba. In an ce kaza na faruwa gabashin Sokoto, wa tabbatar ma da yammacin Sokoto zai tsira? Ana na wata nan zai fatsama. Wallahi abin nan mun ba da shawara, iya abin da za mu iya ba da shawara, a gama da su kawai. Kamar ƙato ne na kokowa da ɗan yaro, tun ana yi har ya zo ce a raba mu, ƙaton da kanshi zo na a raba mu. Ko ba haka ba? Yauwa. To ya kasa kare shi. In ana iya maganin matsalar da ba ba, babu inda matsalar ta kai ƙarshe har yanzu a jihohin kakaf, sai dai ta kwanta ta yi mai rayukan mutane take ci ba dare ba rana. Allah ka gyara zuciyarmu. Kada mu manta da ƙasar mu cikin addu'a. Mu sa Najeriya, ba mu da ƙasar da tafi Najeriya. Kuma na sha faɗa wa mutane wannan cikin karatu. Idan matsala ta faru a Nijar suka kwararo Najeriya, muna iya ɗaukar su. Duk gaba ɗaya ba su wuce miliyan 30 ba. Haka in ta faru a Ghana da Kwatano, amma wallahi in Najeriya ta fashe, duk Afirka ba mai iya ɗaukar mu. Ba su iya ɗaukar mu wallahi. Ba su iyawa. Ina za mu shiga? Kai, yanzu a ce jiha biyu a Najeriya ta kwarara Nijar, yaya? Ko mu kwarara Kamaru, ba sai mu karya musu tattalin arziki ba cikin sati 2? Eh, ka duba abin da ya faru a jihar Borno, ba duka jihar bane, amma yanzu an gama girman disaster da ke jihar Borno ba kaɗan bane. Wata yarinya yanzu ba aikinta bane alfasha, dole ta shiga alfasha ta ci abinci. Ko ba haka ba? Wani yaro ba sata yake ba, dole ya shiga sata. Don ma Allah ya taimaka, gwamnan jihar Borno, Baba Gana Umara Zulum, gwamna ne jajirtacce a iya zaton da muke masa. Ni a fahimta ta ke, yana cikin gwamnonin da suke tsaye kan al'ummarsu gwargwado. Ba za ka gane haka ba sai ka je wata jiha ka ce na akwai gwamna ma kuwa. Amma dai gwamnan jihar Borno to yana yin bakin yinsa, amma fa duk ɗan adam mai gazawa ne. Sannan kuma ya yi kwamiti, ya sa dattawa, ya sa malamai, kuma mun ga suna yin bakin yinsu. Abin ba ƙaramar magana ba ce fari matsalar ruwan nan na Borno matsala ce babba. In banda Allah ya kawo taimakonsa, al'umma kuma sun shigo ciki, abin ya fi ƙarfin gwamna, ya fi ƙarfin wasu mutane ɓangare kaɗan, sai dai an haɗa gaba ɗaya. A haka ɗin ma sai an ɗauki lokaci a ɗan warware a farfaɗo, domin wani gidan ba zai shigo ba, sai dai a rusa shi a yi wani.
Dama gidan ƙasa ne, ruwa riga ya shanye shi, ya yi sati ɗaya cikin ruwa, sai ka je ka zauna? Ai ka kaman eh? Yawwa. To kuma fi yawan gidajen haka suke. Wannan matsala da ta samu ƴan uwanmu na jihar Borno, muna roƙon Allah ta'ala ya sa su ci wannan jarabawa. Allah ya sa su cinye wannan jarabawa, ya kuma ba su ladan da yake ba waɗanda ainihin ya jarabta. To bari in samu matsaya saboda ina kamar lokaci ya togo. Faman arada an ya tuba, saƙon shine wanda yake so ya tuba, wa yarja ila Allah, ya koma ga Allah azza wa jalla. To wanda yake son tuba, la yahtaju ila an yadhhaba ila kahinin, ba sai ya je gurin boka ba. Da sai an maka wankan tuba, kai kuma ku ne ba ku taimakon malamai sosai. Shi za suke bullo muku da dubara iri-iri, wankan tuba, rigar tuba, kuma rigar in ka sa mai ya tuba ya ce riga, wato malami in ya lalace akwai mugunta mana. Wallahi in malami ya lalace ba wanda ya kai shi mugunta. Za ka ɗinka rigar tuba, duk an yi wannan. Allah ya gada. Mutum ya yi wani abu ya zo, wai shi wannan ne zai tuba, da sai sa ya ɗinka rigar tuba, ya kawo kaza, wato ya ci daɗi malami, kuma kullum tuban ake, yau ya cinye kaza wannan a tuba, gobe ya cinye na wancan. To malamai ne in ba a ba su abun yi ba, dole su bullo ta bayan gida. Bai yiwa mutum ya karanta Qur'ani ka ce ba gidaje ne. In dai mutum ya iya Qur'ani, in shaidanci zai shi ne gaba. Wanda ya iya Qur'ani, domin duk tarihin wani shaidani ai ya gani, na gasken ma original. Ko ba haka ba? Ya gani. To idan malamai suka ce to wannan ba kyau a daina, sai kuma a ƙyale su da yunwa. Idan mutum yana so ya tuba ya koma ga Allah, bai buƙatar wani boka, au zi sultanin, ko wani mai mulki diniyin na addini, misali kamar shehi ko wani wanda ake ganin babba, hatta yarfa taubatahu, ta yadda zai daga tubanka. Wai kai ba za ka iya daga tubanka ba sai malam ya daga maka. Haka aka mai da mutane, ba wani malami da yake iya daga tubanka, babu shi. Wala yahtaju ila shufa'a, ba ka da buƙatan yan ceto su cece ka, yashfa'una lahu inda Allah azza wa jalla. Ba ka buƙatar wani ya je wajen Allah nema maka ceto, kai za ka nema wa kanka, kai ne na Allah, kai ne bawan Allah, kai kai wa Allah laifi, ya ce ya Allah ni ne bawan ka wane dan wane, ni ne maka laifi ya Allah, kuma ga ni gaban kan na neman tuba. Kar ka kira kowa, hasali ma kuskure ne ka je kana gaya malam, malam ina da tambaya, ni ne na sha giya yanzu ina son tuba. A'a, ba a tambaya haka. Ko ni ne na yi kaza, a'a, ba dai kayi ba, kawai ka je ka tuba, amma kar ka bani labari, ban aike ka ba. Yawwa. So da haka yake cewa wa man arada an yas'ala shay'an, duk wanda yake son ya roki Allah wani abu, fa alaihi an yarfa hajatahu ila Allah azza wa jalla mubasharatan, ya daga bukatarsa zuwa ga Allah kai tsaye, dunar ruju'i ila ahadin min makhluqatihi, kar ka koma zuwa ga wani daga cikin halittun Allah. Malam wane, shehi wane, yallaɓai wane, waliyi wane. Wala Allah kun ga wani bidiyo da irin waliyan ƙarya ɗin nan, waliyan posta, wani yana ƙarya, abin nan fa ya saka wani abu ne mai taya, kamar ka ce da duma aka yi dubara aka sa taya, sai ta ɗan rabu da ƙasa, sai ya hau kai yana tafiya yana yawo, ana ganin ga waliyi yana ya rabu da ƙasa, wato da dumarsa ta rabu da ƙasa, sai wani ya zo ya hau baya, sai suka faɗi gaba ɗaya ga shi. Ah, tun da ana tashi ni ma bari in hau ayi me, to sai a gano ashe yaudara ce. Ana ganewa? Shi yasa irin shehunan ɗariƙa hakikatan ba za su daina jin zafin ahlus sunna ba, saboda tona masa asiri a wasu wurare da abubuwa da aka ce wannan ba daidai ba ne. Mun sha yin wannan a masallaci. An zo masallaci ne nake ba da sallar juma'a, wannan ya daɗe, ya kai shekara kusan 20. Tsakani ga Allah ban da kokobo. Aka zo aka yi ɗaura aure, aka ba da bandir na naira 20 20, bandir ɗinsu guda. Sai na ɗauki wannan kuɗin na maida. Irin wanda suka kawo cewa ga kuɗin malamai, sai na ɗauka na ba su, na ce ba a ba da kuɗin malamai. Da zai dawo da shi ya ce to sadaka na baka, ka gani zo nan daban. Amma cewa ga kuɗin malamai, dole ne wajibi ka ga mutane gaskiya, ba a ba da kuɗin malamai dan an ɗaura aure. Ba wanda ya ce ka karɓi kuɗi. To kuma dole ka haƙura da talauci, shine za a gane imaninka.
Kuma ba su za su gane ba, Allah zai gane. Da gaske kake, ai shi ya jarabce ka, ya gaya za kai. Aiko na zagu. Wani ina gama ɗan manyan malamai fa, wani daga inda yake tsalle zo ya karɓa ya sa aljihu, ya ce wannan ita ce matsala, shigo da yara cikin malinta. Matsalar shigo da yara cikin malinta. Ya faɗo wasu maganganun da ba zan iya faɗi ba tunda duk zagi ne. Ai wannan tsiya ce. Kaga an fahimta ba haka ya kamata. Wato idan za a yi abu a yi shi domin Allah. In ba addini ba ne, ba addini ba ne. Ba a ba da kuɗin malami da ɗaura wuri, ba a yi. Idan mutum ya so ya taimake ka, ai duk wanda ya kalli malami, yanzu a ce masallacin na akwai liman. Yanzu kai don Allah wa'azi kake so a kafa maka ce liman na talauci? Ina shagon da kuka buɗe liman? Ai kowa ba sai an ga ma liman na talauci ba, ba sai an ga maka ladan na talauci ba, ko ba haka ba? Amma mutanenmu ne haka. Na zauna a wannan yanayin sai safiya ta bullo har ai isha'i ban karya ba. Abinda zan karya ina liman, kuma kana ba da sallah biyar. Ran da aiki ya samu ka je kai, ni aikin hannu nake yi. In ya samu kai, in bai samu ba shikenan. Wani abun wucewa zai yi, amma yanayin yana nuna maka yanayin yadda mutanenmu suke. To wannan kar ya sa ka kai ittirari, ka je ka ce a kawo kaza ka yi wa mutum kaza. Yanzu kaga ai ustazai na zuwa saukar Qur'ani, wani yayi sabon gida za a je a sauke mai Qur'ani. Da yawa sun sha su same ni in ce to in talauci ya dame ku je ku yi, amma dai ba addini ba ne ya zo da shi, kawai dai talauci kuke ciki kuna neman na abinci, amma kar ku ce mai addini ne. Ustazai ne sai su ɗau Qur'ani ko a je a sauke ya ba su 5,000 5,000 ko 10,000 10,000, samu ɗan na kokon safe. Qur'ani ba littafin karantawa a kanti ba ne ko sabon gida ba, don haka Allah ya sauke Qur'ani ba, kuma abin da aka ce ayi ba kenan. Amma an ba shi fatawa, malam za a sauke mun Qur'ani. Wayannan ustazan in ba saukar Qur'anin suka je, me kake so su yi? Ka faɗa abin da za su yi. Eh, sai haƙuri. Kaman matsalar Najeriya kenan ko? Eh, na ce kamar matsalar Najeriya, mutum isa yi wa kanshi jirgi ya ce kai kai haƙuri, isa wa kansa mota, isa wa matarsa ya ce kai kai haƙuri, isa wa kansa jirgin ruwa, isa wa matarsa ya ce kai kai haƙuri. Irin dai Najeriya, haƙuri kala kala ne, ko wanda zai yiwa ko wanda bai yiwa. Eh, kuma ba imanin nan mataki, wani wallahi imanin ya kai ya take ya haƙuri. Wannan haƙurin zai samu ne kamar dai mu da muke makaranta allo, ka saba zama da yunwa sai ka haƙuri. Amma ɗan islamiyya kai da wuya haƙuri. Eh, da wuya ya haƙuri ya take har dare bai ci ba, har dare bai ci ba. Al'umma ce haka. Wato ina son ku fahimci dalilin da yake sa malamai na cizon ku, suna dan muku dubaru, suna karɓe kuɗin ku, saboda ba a taimaka musu hakikatan irin yadda ake taimakon malamai da. Nan nake gaya mana babbar sallah fa akai, babbar sallah a cikin GRA, ba maganar ragon liman ake ba fa, a'a wallahi halla asar ba a dafa abincin sallah ba a gidana, halla asar. Sai da wani ya samu ya laye ya kawo fatar ragon shi guda biyu ya ce a ba liman sadaka. Ban nan ladan ya san irin yadda gidana yake, ya sai da fatun nan ya je ya sai shinkafa ya kamun gida a dafa, shine aka samu ta magariba. Muna ganewa? Wannan haka aka yi. Shi yasa kuka ga yanzu malaman addini in ma dai ba su waye ba sun waye yanzu. Ka ƙi taimakonsa ya je neman kwangila, kana zagin shi, malamai sun lalace sun koma yan kwangila. To dan me kake so ya zama? Bai zama dan kwangila ba, ka faɗi dan abin da zai zama. Eh? Ka ƙi taimakonsa ka je neman kwangila, ce malam hada ku. Ka je talla fili property, shi ma je property. Akwai abubuwan da in malamai suka shiga za su kyala addini. Shi yasa yanzu da malamai suka fatsama neman kuɗi, ba ga malinta ta kusa lalacewa ba. Akwai matsala cikin malinta. Bai kamata malamai su fatsama ba, amma da malamai za su bari ba su fatsama ba, malami yana karatu addini zai aje koma boko. Ba mu ce laifi ba ne ayi boko, amma bokon muna da wadatattun masu yin shi. Kai inda ka bari ba mai tara wurin, Ka tashi ka bar gurin, ba mai tare shi hakikatan. Don haka wasu abubuwan sai mun gyara su in muna so su gyaru. Wa'annan malam boka da kake gani, to in da ake ce in bera da sata, to haka ake, haka ake. A yanka raguna, a yanka raguna, a yanka raguna, a ci nama, a ci kaji, a ci daɗi. Sai je ka za a yi maka addu'a, ta ɗaga carbi haka. In ba haka suka yi ba, za su samu komai ba. Haka suke masu. Ai bai yarda da tsarin Allah ba. Annabi ya ce as-sadaqatu taqi masari as-su'i. Kawai ka ɗauki wannan ka aiki da shi. Annabi yake cewa sadaka tana kare bawa daga duk wani bala'i. Allah ya yi hukunta bawa zai faɗa wani mummunan bala'i a yau, dalilin sadaka shi sai Allah ya ce a kau da shi, sai ya zauna lafiya. Sai yasa kaga iyayenmu da wuya mutum ya fita ya dawo bai sadaka ba. Wani yayi na kosai, wani yayi na fanke, wani yayi na abinci. Har makaranta allo za ga ana zuwa da shinkafa ana raba. Amma yanzu ake raba shinkafa? A ina ma kake, ina ma shinkafa take? To da haka baka da buƙata ka je wajen wani. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Abdullahi dan Abbas ya ce idza sa'alta fas'alillah. In zaka ka tashi roƙo, ka roƙi wa Allah. In dai roƙo zaka yi, ka roƙi Allah. Wa idza sta'anta, in zaka nemi taimako, fasta'in billahi, ka nemi taimakon Allah. Ba a neman taimakon kowa sai wa? Sai Allah kadai. Wannan ne wani malami ya fito ce ba a neman taimakon kowa sai Allah, ƙasar nan ta ɗauki ɗumi. Gaskiya ya faɗa, ko da kana ganin bai biyo hanyar da ya kamata ba wajen faɗin a irin taka fahimta, amma dai abin da ya faɗa dole ka yadda cewa gaskiya ya faɗa. Ba a neman taimakon kowa sai taimakon Allah. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Malam, na da wani tambaya.
Na'am.